Aminiya ta ce, kashi na farko, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi zan dinga karanto ma mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Zina ce zaune a class, ta yi uban tagumi, ta rasa me ke mata daɗi. Malamin maths na ta musu bayani, amma bata ma san yana yi ba, kamar daga sama ta ce ana kiranta. Da sauri ta ɗago kai, ta saki murmushi da ƙara, suka rungume juna ita da Maisha. Zina ta ce, "Haba friend, why are you late today? I thought you are not coming today." Maisha ta yi murmushi ta ce, "Sorry Zina, na raka Daddy airport ne, daga nan direba ya kawo ni." Malamin maths ne ya katse su tare da faɗin, "Zina and Maisha, keep quiet please." Kasancewar makarantar kuɗi ne, ba a takura ma yaran, sannan teachers ɗin kamar tsoron student ɗin suke, domin school ɗin sai ɗan wani da wani, kowa na tsoron ya ɓata ma student rai, ka allura ta janyo garma. Zina ta ce, "Sorry sir." Ya ci gaba da gudanar da su har ya fita, wani ya shigo, har aka fita break. Zina suka je yin break, suna tafiya suna fira har suka karasa restaurant ɗin school ɗin. Ga snacks nan kala-kala, sai wanda kaga daman ci. Zina ta ɗauko musu ice cream, Maisha kuma ta ɗauko cookies. Suka nufi kan wani tebur suka ajiye kayan, sannan suka zauna suna ci suna fira. Maisha ta ce, "Zina, kin san wani abu kuwa?" Zina ta ce, "A'a, sai kin faɗa." Maisha ta ci gaba da cewa, "Daddy ɗazu muna hanya zan raka shi airport yake cewa wai ina gama secondary school zai min aure." Zina ta zaro ido ta ce, "What? Sai ka ce a zamanin da? Maybe he is joking." Maisha ta ce, "No Zina, he is not joking. Ya daɗe yana yin wannan magana, kuma Daddy in ya faɗi abu to he is serious." Zina ta yi shiru tare da tausayin ƙawarta ta. Shan ta ce, "To ke Maisha, ba kya kula kowa, yanzu wa zaki aura?" Maisha ta ce, "Ni ma abin da nake tunani kenan, yasa ko da yaushe nake jin wani iri idan na tuna bani da saurayi wanda nake so." Zina ta ce, "To ke yanzu mai zaki faɗa ma Daddy ɗinki in ya tambaye ki akan wanda zaki aura?" Maisha ta ce, "Ni ma ban san amsan da zan bashi ba. Ke gwara ke, ko yanzu aka ce ki fito da shi zaki kawo shi, duk da ban taɓa ganin sa ba har yanzu." Zina ta yi murmushi ta ji an kawo zancen prince ɗinta. Maisha ta ce, "Wannan murmushin fa." A daidai lokacin wani yaro mai suna Afras ya zo kusa da su, ya kafa ma Zina ido kamar tsohon maye, ya ce, "Sannun ku ‘yan mata." Maisha ce ta amsa. Ya ce, "Ya na ji kun yi shiru?" Ya ci gaba da faɗin, "Zinat, wai mai yasa ko da yaushe in dai kika gani sai ki canza fuska? Ki duba duk school ɗin nan, kowace yarinya so take yau a ce ina kula ta, amma ke na rasa dalili da yasa ba kya so in zo inda kike." Ya kalli Maisha ya ce, "Please Maisha, am I not handsome?" Maisha ta ce, "You are. In fact ma babu macen da za ta ganka bata kuma kallon ka ba." Ya yi murmushin jin daɗi ya ce, "Thanks." Sannan ya kalli Zina wanda ranta ya gama ɓaci da Maisha yadda take wasa da shi. Ta miƙe da nufin ta wuce, ganin haka ya sha gabanta, ya tare ta tare da faɗin, "Zina, you better stop this nonsense. How dare you? Ina magana kina wani tashi zaki wuce." Duk wanda suke wajen hankalinsu ya dawo gare su. Ta kalle shi ido cikin ido ta ce, "You have to know one thing, I really hate you. I hate everything about you. In fact ma ba na son ganin ka." Tsayawa yana kallonta da mamaki. Dama zai ga irin wannan rana har mace ta tsaya tana gaya mishi magana, duk yadda yake da kyau, ga kuɗi, ga aji, 'yan mata suke rububin shi, amma yau ya mace take wulaƙanta shi a gaban mutane. Ihun da ake yi a wajen yasa ya dawo daga tunanin da ya fada. A daidai lokacin Zinat ta wuce, Maisha ta rufa mata baya, yayin da Afras ya ji kafan shi ya mishi nauyi, wani irin kunya ya rufe shi, amma haka ya fita kai tsaye wajen motar shi ya yi ya shiga, ya tada, ya fita daga school din. Sheraton Hotel ya nufa, ya kama ɗaki ya kwanta. Idon shi ya yi ja, babu abin da yake tunani sai abin da Zina ta mishi. Ya kasa komai, ya tashi da ƙyar ya je motar shi, ya ɗauko kwalban codeine ya kwankwaɗe, sannan ya samu bacci ya ɗauke shi. A lokacin da Zina da Maisha suka nufi class, Maisha ta ce, "Zina, kin san mai kika yi kuwa?" Zina cikin tsiwa ta ce, "Mai nayi? Tell me." Maisha ta ce, "Kin san Afras kuwa?" "Ban sani ba, ban kuma fatan in sani. Please, in dai kin san maganar shi zaki min. Please leave me alone." Jin haka Maisha ta yi shiru, amma a cikin zuciyarta tana tsoron abin da Afras zai mata, domin hatsabibi ne gashi Ta wulaƙanta shi gaban mutane. School ɗin duk an baza labarin. A lokacin da aka tashi, Maisha ta bi Zina don ta ajiye ta a gida. Yau ba da motanta ta zo ba, kasancewan ta raka daddy ɗinta airport. Dukansu babu mai magana. Can Zina ta ce, "Maisha, me yasa kika yi shiru, baki ce komai ba?" Maisha ta yi ɗan murmushin yaƙe ta ce, "Mai zan ce, Zina? Wallahi ina tsoron Afras, ban san mai zai yi ba." Zina ta yi ɗan murmushi ta ce, "Please Maisha, kin gani har na manta shi ɗin banza, wallahi bai isa ya min komai ba, na fi ƙarfin shi." Ita dai Maisha jinta kawai take, domin Afras ba ma a school ɗinsu ba, kaf garin Abuja na ƙyar ne ka je wajen da ba a san shi ba. Baya ji gashi idan yana son abu ko me sai ya san yadda ya mallake shi ko ta halin kaka. Wannan kenan. Da haka har suka ƙarasa gidansu, Maisha ta ajiye ta ta wuce gida. Shin wace ce Zina? Zinat Abubakar 'yan asalin garin Katsina ne, su uku iyayensu suka mallaka. Akwai yayanta Zahir wanda yake karatu a ƙasar Japan, sai ita da ke aji huɗu a Famax, sai ƙanwarta mai suna Aisha, suna kiranta da Abda. Sun taso cikin gata, duk da irin gatan da suke ciki suna karatun Islamiyya kuma sun san addini daidai gwargwado. Mahaifinsu sai ne sau biyar yana ci, saboda mutum ne mai riƙon amana kuma dattijo ne. Duk irin kuɗin da Allah ya mishi bai bar 'ya'yan shi sun lallace ba, yana tsaye akan iyalin shi. Mutum ne mai son ya ga yara sun yi ilimi, sai ya sa Zina ba ta tunanin aure, duk da tana da saurayi wanda yake matuƙar santa, ita ma tana son shi, amma baya kasan nan, yana China yana kula ma mahaifin shi da wasu ayyuka. Wajen shekaru 2 kullum suna makale a waya, kaf gidansu babu wanda bai san Adil ba. Zina mutane da yawa suna mata kallon miskila don ba ta cika son yin ma mutane magana ba. In kaga ta kula ka to babban dalili ne, saɓanin ƙanwarta Abda mai son magana, har wasu ma mamakin kamancin nasu. Sun haɗu da Maisha a school suka ƙulla ƙawance har suka haɗa iyayensu ƙawance. To wannan shine takaitaccen labarin su. Sai mu ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba da mu ci yadda za ta kaya da wato Zina da Afras. Shin wani mataki zai ɗauka akan Zina ko kuma abin da ta mishi ta ci bilis ne? Duk ku biyo mu